Idan za ka je wajen su, ka riƙa siffatuwa da kamala da mutuntawa, kuma ya zama cikin maganar ka da su, duk abin da suka nuna suna kwaɗayi, in bai fi ƙarfinka ba, to ka ɗauka umarni aka maka. Umarni aka maka. Kawai ka je gaban mahaifi ya ce, "Wallahi ina sha'awan ayaba dai," to kamar ya ce, "Je ka nemo mun ayaba ne." Kana gaban mahaifiya tana zaune da ce, "Wallahi ina sha'awan naman kaji," to duk yadda za a yi ka nemo kaji ta hanyar halal, yanzu aiki ya kama ka, sai ka je ka nemo. Saboda su iyaye ba sai sun ce yi kaza ba, suna da jinƙai da yawa. Ba a koda suke cewa yi mun kaza ba, saboda suna tausayin ka, ba sa rena alkhairinka. Kuma duk jama'ar da kake tare, ba mai jin tausayinka irin iyayenka. Duk kankantar abin da kai, suna appreciating, ba su ga nauyi ya maka yawa, ba su su ga nauyi ya karu a kanka, sai su riƙa jin tausayi. Don haka abin da suke buƙata sai su hana kansu. Abin da iyalanka ke iya tambayan ka sau 10, mahaifiyarka ba ta tambayan ka sau ɗaya. Saboda me? Ba wai ba ta so ba ne, a'a, ba ta sha'awan abin da zai tayar maka da hankali ko kaɗan. So kar faɗan wannan abin ya damar da hankalinka, sai ta gagara gaya maka. To yasa daga cikin biyayya da da'a gare su, mu gane bukatunsu, ba har sai sun gaya mana ba, ba sai sun ce ina son kaza ba. Na daga cikin abin da ya kawo littafin shine Allah yuwali man adahuma aw Allah yuwali aduwahuma. Dukkan wani mutum da bai son mahaifanka, to ba ka son sa. Wannan shine ɗabi'a. Idan wani ya ce shi abokin gaban babanka ne, to ba daidai ba ne a ga kun haɗu kuna ta dariya da shi. Wacce ta ce ba ta son mamarka, haƙoƙin da Allah ya ɗora maka a kanta na addini sai ka kiyaye, amma babu wani abu na kuma cewa yanzu ni ina tare da ita kuma ita ba ta son babarka. A'a, iya daga cikin girmama iyaye, idan ba ka son iyaye na, ba na son ka, shikenan. Kuma duk duniya abin da kake ba na haƙura da shi. Dan abu ɗaya ne zai samu maka fadanci a duniya, shine in kana da ikon ba da aljanna. Duk mutumin da bai da aljanna da zai baka, to kuma bai dace ka kaskantar da kanka gare shi ba, ko shi wane ne. Ba a yi. Aljanna ce kadai abin da za ka je ka yi ta zubar da kanka a ƙasa kana nema, amma in ba aljanna ba, a duk ni'imar duniya babu abin da ya kai a walakantar da kai a cikinta. Don dukkan duniyan nan, wallahi al'azim, a wurin Allah ba da kai fufuken sauro ba. Aljanna ce kadai ake kaskantar da kai. Kana iya kaskantar da kanka na tawali'u a gaban mutum da yake da mutunci, wanda ya kai ya haife ka don shekarunsa, kana iya yin tawali'u don mutuncinsa ya kai. Wanda yake malaminka, kana iya yin tawali'u gare shi. Wanda yake sarkinka mai mutunci, kana iya kaskantar da kai gare shi. Wanda ke shugabanka mai mutunci, kana iya kaskantar da kai, amma ba ka kaskantar da kai don kwaɗayi ba, ka yi ne don matsayinsa shari'a ta ce ka yi, amma ba wai don wani abu da kake nema a wurinsa ba. Abin da kawai da mutum zai mallaka ka je ka yi fadanci shine aljanna. Kuma daɗin aljannan nan ba a samu a wurin kowa sai a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga ciki na huɗu ya ce addu'a lahuma, yi wa iyaye addu'a, suna raye ko sun rasu, wajibi ne a kanmu. A ko ina muke, iyaye sun rasu ko suna raye, yin addu'a dare da rana. A duk lokacin da za mu yi addu'a, ya dace mu fara da su gabanin mu tuna kanmu. Idan sun rasu, wannan wajibcin ya fi karuwa, saboda su ba su da ikon yi wa kansu. Yanzu sun dogara da mu, abin da za mu musu ne na addu'a. Allah ta'ala ya ji kan magabatanmu ya gafarta musu. Na biyar, annafaka alaihima, ciyarwa gare su. Iyaye ciyar da su wajibi ne. Wannan wajibci yana tabbatuwa idan ba su da hali. Idan iyaye ba su da hali, ciyar da su wajibi ne. Kuma a babin adalci, irin abin da ake ci a gidanka, irin sai dace a kwatanta a riƙa ciyar da iyaye. Kar ka zo a nan Abuja ka zauna a gidanka akwai fefesun kaji, a yi na kifi, a yi ganda, a je a kawo pizza wa yara, a kawo shawarma, akwai fura da nono a fridge, akwai kaza da kaza, kala kala abinci, deep freezer ne a kitchen a cike take da nama. Amma can sai ka tura musu a wata ɗaya ba su naira 30,000. Ga mamarka, ga babanka, ga jikokin da ke gaba gare su, kuma kai ne Allah ya rufa wa asiri a cikinsu a duniyance. Kai 30,000 ya riƙe wannan gidan da kake ciki Abuja? Ai wa kai adalci, 30,000 ya riƙe? Ka zauna ka yi lissafi, ka kwatanta me kake ciyarwa, kuma ka gane duk duniya babu wanda ya maka hidimar da su suka maka. Iya da kyau ka girmama iyalinka, ka mutunta suka yi komai, duk abu ne mai kyau girmama iyalai, amma da haƙoranka suka ganka. Waɗancan kuma sun san lokacin da cikinka ya shiga.
Bacci ma ba a iya yi, sai tofe-tofen yawu ake, abinci ma ba a ci. Suna ganin ka ne da furfura ta cika jikinka, amma ran da aka haife ka sun sani. Ranar da ka zo duniya ka faɗo kana ihu, duk sun sani. Shi yasa a gaban iyaye ba a girma. Nan gaban mu za ka zo da furfura ka kai ta barazana kana haɗa abin nan haka, mun yadda ma iya ce maka baffa ko kawo. Amma in ka je gaban su kuma ba baffa ne ko kawo. Ran da ka zo duniya suke tunawa. Irin wahalan da ka ba su kana ƙarami sun sani. Daga an yi isha za ka fara kuka, ka hana kowa bacci, sai wajen 4:30 in ladan ya yi assalatu sai ka kwanta. Su kuma lokacin bai dace su kwanta ba. To duk wannan suna tunawa. Shi yasa gaban iyaye ba a girma. Bahaushe iya da karin magana da ke cewa wai in kana da iyaye sai a ce yaro kake. Duk mai iyaye ko shekarunsa 100 ne sai a ce yaro ne. Ran da Allah ya jarabe ka ka rasa iyayen, sai a ce to yau ka girma. Haka ne, ranar da baka da su, to ranar shine ka girma. Shine abin da ake cewa wai you are on your own. Ba wanda zai kira ka ya ce sai ka yi kaza. Ba wanda za ka tsuguna gabansa ya gane wane sati cikin ka ya shiga, wane sati aka haife ka, wane buruntu kake a ciki a cikin dare, a cikin ma dukan mahaifiyarka kake yi. Duk wannan ana tunawa. Shi yasa sai ka ga mahaifiyarka ta riƙe da mahaifinka sun riƙe yarintarka da girman ka fiye da yadda ka riƙe wasu abubuwa na kanka. A da wani lokaci ba ma certificate of birth, za ta gaya maka an haife ka daidai lokacin rani, kusa da rasuwar babba wane, ko kuma naɗin sarautan wane, ko juyin mulkin kaza. Sai ga da haka ake maka kwatance, kuma duka an riƙe din. Wanda ta zo ta yi ungozoma an sani, wanda ya maka kaciya an sani, duk waɗannan an kiyaye. Yarintarka sai a gaya maka, a yaro wane cikinsa bai wahalar kamar na wane ba, yaro wane ya yi rarrafe bayan zama ya miƙe, wane daga zama ya fara miƙewa ko rarrafe bai ba. Duk sai a ta gaya maka ko baka sani ba, kuma ba yadda za a yi kai sani sai dai an gaya maka.